Sauka.
Yanzu shugaban jam'iyya na ƙasa, yanzu shugaban jam'iyya na ƙasa, yanzu shugaban jam'iyya na ƙasa zai sakawa Shehu Wada Sagagi jar hula. Mutum sama da 15,000 sun dawo jam'iyyar. Yanzu sai tsohon shugaban ƙaramar hukumar Bebeji kuma deputy state chairman, Alhaji Ɗan Kaka Bebeji, wanda shi ma zai sa hularsa. Yanzu sai Alhaji Jamilu Abubakar Ɗanbatta, wanda shi ne sakatare na wancan jam'iyya, shi ma ya sa hularsa.
Kallo, kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan daga ƙaramar hukumar Birni, wato Kano Municipal, yayin da ɗan takarar gwamnan jihar Kano, Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, yake gudanar da
Sai National Vice Chairman
inda a yau ne jam'iyyar NNPP ke karɓar shugabancin PDP tun daga matakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano zuwa local government, da ma abin da ya haɗa da mazaɓu da chapter karankatakaf ga baki ɗayansu yau sun dawo jam'iyyar NNPP a jihar Kano, yayin da mataimakin shugaban ɗan takarar shugaban ƙasa, wato Bishop Isaac Idahosa, yake daidai wannan
Jamo Muhammad shi ma ya fita. Sirajo Kwankwaso, tsohon gadakin sakatare, wanda shi ma zai sa hularsa.
To ga Sunusi Sirajo Yanzu haka an karɓe shi, ya bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Yanzu sai Hashim Suleiman Dungurawa, tsohon mataimakin shugaba mai kula da Kano ta Arewa.
To yanzu kuma Hashimu Dungurawa, ɗan ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, shi ma ya dungurar da shahadar PDP, ga shi an saka masa jar hula, ya dawo tafiyar jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Yanzu sai mai binciken kuɗi Auwalu na Gero, wanda shi ma ya sa hularsa. Sai Halima Uba Jalli Umalli.
Ita ma woman leader ta jam'iyyar PDP ta jihar Kano, Hajiya Halima Uba Jalli, tana cikin wanda suka dangwarar da shahadar jam'iyyar PDP. Tun da yanzu ta karɓi jan mayafi, ta dawo jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari. Duk da cewa zaɓe ya rage ƙasa da kwana 7, ni dai jam'iyyar NNPP a Kano ta kwashe gaba ɗaya shugabancin jam'iyyar PDP, suka da jam'iyyar NNPP, suka marawa wato ɗan takarar gwamnan jihar Kano, ɗan takarar shugaban ƙasa baya domin ganin nasarar jam'iyyar NNPP matakin jihar Kano da Najeriya baki.
Yanzu sai tsohuwar shugaban mata Aisha Jafar Fage.
To yau ma Hajiya Ain Jafaru Fage da ake wa tage da shugaban yafa jan mayafin amana. Sanda tana jam'iyyar PDP, yau ga ta dawo jam'iyyar NNPP.
Na jam'iyyar PDP, shi ma ya ajiye ya to wani tafiya.
To ga Alhaji Awali na Gera kenan, wato ɗan ƙaramar hukumar Kumbotso, shi ma shi ne mai binciken kuɗi a jam'iyyar PDP matakin jihar Kano, shi ma ya ajiye shahadar.
Yanzu sai Alhaji Ɗahir Aro, tsohon sakataren kuɗi, shi ma zai ajiye.
Tuni ya dawo jam'iyyar To ga wato Ɗahir Aro Dakata, wato wanda shi ne sakataren kuɗi na jam'iyyar wato PDP a jihar Kano, yanzu shi ma ya dawo jam'iyyar PDP mai alamar kayan marmari kamar yadda kuke gani, shi ma ya sanya jar hula, ya yi biyayya ga tsari da biyayya da tafiyar jam'iyyar PDP matakin jihar Kano da ƙasa baki ɗaya.
Sai mai ba da shawara akan harkokin shari'a, Barista Wangida. Yanzu sai sakataren yaɗa labarai, Bashir Sanata.
To gashi nan kakakin yaɗa labarai na jam'iyyar PDP, wato Bashir Sanata, shi ma yanzu an saka masa jar hula mai ɗauke da sunan Abba Gida Gida, shi ma ya bar jam'iyyar PDP ya dawo jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari.
Yanzu sai mataimakin shugaban matasa, Nura Doguwa, Alhaji Nura Muhammad Doguwa, Nura Doguwa, Nura. Yanzu za mu kirawo sai Sarkin Fulani, tsohon ex-officio na jam'iyyar PDP, shi ma ya aje ya taho wannan tafiya. Yanzu sai Malam Magaji Uba, ma'ajin jam'iyyar PDP na Kano ta Arewa, shi ma ya dawo jam'iyyar NNPP. Sai mataimakin
Wato za a iya cewa a yau wato jam'iyyar NNPP a Kano ta tona asirin jam'iyyar PDP yayin da ta kwashe shugabancin ta gaba ɗaya tun daga matakin jiha har zuwa mazaɓu da chapter, karankata kaf yau sun dawo jam'iyyar NNPP a jihar Kano.
Kwankwasiya. Yanzu sai mataimakin sakataren jam'iyyar PDP na Kano ta Tsakiya, Yusuf Yinyu. Sai ma'ajin jam'iyyar PDP na Kano ta Tsakiya, shi ma ya karɓi shahada na jam'iyyar NNPP.
Kamar yadda kuke gani kai tsaye kenan da ƙaramar hukumar a municipal, wato ƙaramar hukumar birni a jihar Kano, inda yau ɗan takarar gwamnan jihar Kano ke gabatar da yaƙin neman zaɓensa na wannan karamar hukuma. Kuma a yau ne wato ake karɓar 'yan jam'iyyar PDP tun daga matakin shugaban jam'iyyar PDP na wato jihar Kano, Alhaji Shehu Wada Sagagi, da dukkanin shugabancin da ke biyayya da shi har zuwa mazaɓu da chaptoci, yau sun karɓi shahadar jam'iyyar NNPP, sun dawo bayan Injiniya Abba Kabir Yusuf Gida Gida, jam'iyyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso.
Wakilin talakawa. Waɗanda suka yi wannan doka, za a kawo huluna lokaci guda ake so ku cire huluna ku, ku sa jajayen huluna gaba ɗaya. Za a kawo muku yanzu gaba ɗaya. Duk caku ne gaba ɗaya. Duk da kuke gani wancan podium ɗin.
Kamar yadda kuke gani a wannan podium ɗin, gaba ɗaya shugabancin jam'iyyar PDP ne na jihar Kano da wasu daga cikin na local government su ne wanda za a karɓa a daidai wannan lokaci. Kuma kamar yadda kuke gani, za su cire duka hulunan su, su saka jajayen huluna.
Yanzu akwai Shamsu, wakilin talakawa. Ga shugaban masu buƙata ta musamman shi ma.
Ga Kwankwaso nan a Kano ɗan gwarzo. Ga Abba haɗi kwamarar ɗan gwarzo.
Ini ba ni. Kai huluna can. Ini ka kai huluna can. Ina huluna? A kai su can podium ɗin. A kai can.
Gashi ina maka talla da wake na ni. Ga Abba gidana. Wanda da ya ƙi haka to ya ga kwana. Domin Abba tsayayye ne a gari.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
To muna tare da wato mataimakin PRO na jam'iyyar NNPP na jihar Kano, wanda gashi a gurin taron karɓar a 'yan jam'iyyar PDP wanda za su dawo jam'iyyar NNPP. A matsayinka na mataimakin shugaban kakakin yada labarai na jam'iyyar NNPP na Kano, wane irin farin ciki za ka nuna a wannan rana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Babu shakka ba abin da za mu ce wa Allah a wannan rana sai godiya da ya ara mana rai da lokaci da muka ga shugabannin jam'iyyar PDP gabaki ɗayansu, shugabancin tun daga mazaɓu da caucus caucus ɗinsu da elders elders ɗinsu da gaba ɗaya woman leader da kowa da kowa suka dawo wannan jam'iyya ta mu ta NPP mai albarka. Ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya, kuma muna fata Ubangiji Allah ya sa wannan shigowa da suka yi ya zama sanadin yin nasara ga jam'iyyar PDP a ƙasa baki ɗaya da jihar Kano. Ba abin da za mu ce wa al'umma, ka duba yadda mutane suka yi dafifi suka zo wannan guri kuma suka taya mu murna.
O Shugaban ne na jihar Kano ya dawo ko kuma da sauran shugabanci?
Mun yi murna ƙwarai da gaske. Bayan shugaban Shehu Wada Sagagi da shugabanninsa gabaki ɗaya na exco ɗinsa na jiha da kuma exco ɗinsa na ƙananan hukumomi. Jumla iya shugabanni kawai da suka dawo mutum 11,556. Iya wannan jumlar shugabanni ne, banda magoya bayan su. An fahimci na wannan iya jumlar shugabanni ne wanda ya haɗa da shugabanni na ƙananan hukumomi da na mazaɓu, mutum 11,570 su ne suka dawo a wannan rana.
To wane kira za ka yi gare su da suka shigo cikin ku yanzu kuka haɗe a kan nasara ta zaɓe?
Iya shugabanni. Ina kira a gare su da su yi aiki tukuru yadda suke yi a PDP yanzu su ninka. Irin aikin da suke yi a jam'iyyar PDP yanzu su ninka. Domin sun tabbatar cewa kishin jihar Kano da kishin al'ummar Najeriya shi ya kawo cikin wannan jam'iyya tamu. Kuma in Allah ya yarda muna fata mu haɗa ƙarfi da ƙarfe tare da su domin mu yi nasara. Kuma in Allah da jam'iyyar nan tamu ta NPP ita ce za ta ci shugaban ƙasa, ita ce za mu cinye rep ɗinmu da sanatocinmu, kuma ita ce za ta kafa gwamnoni in Allah ya yarda tarayyar Najeriya.
To muna godiya PRO na jam'iyyar NNPP na jihar Kano. Wato kun ji jawabin a mataimakin kakakin yada labarai na jam'iyyar PDP na jihar Kano, inda ya bayyana cewa sun karɓi 'yan jam'iyyar shugabancin jam'iyyar PDP tun daga matakin jihar Kano har zuwa mazaɓu, wanda adadinsa ya kai mai kimanin mutum 10,000 da wani abu.
Wani Abba? Ni ba magana zan yi ba, magana zan yi kaɗan. Labari ne.
To yanzu jawabin wato a shugaban jam'iyyar PDP na Kano wanda ya dawo jam'iyyar NNPP shine yanzu haka, wato Alhaji Shehu Wada Sagagi, shine ke jawabi.
Sun je gulbi suna kamfatar ruwa, babu ruwa. Sun ɗan ɗebo ruwan nan duk ƙasa, sai ga ruwan sama ya zo. Sai ta ce, yar sai ta ce, "Iya, mu zubar da wannan tun daga na Allah ya zo." Ranar da Abba Gida Gida ya zo gidana ya ce lalle lalle mu dawo cikin wannan jam'iyyar, na gaya wa exco ɗina, suka ce ai sai mu zubar da wannan tun daga na Allah ya zo. NNPP. Kuma magana zan faɗa, waɗanda suke cewa zaɓen Kwankwaso asarar ƙuri'a ce, wallahi ƙarya suke. Mu abin da ya mana, bi izinin lahi zai ci ƙasar nan, ko makiya suna so ko ba sa so. Kuma duk abin da suke da hasadarsu da ƙyashinsu, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya ɗora su a kansa. Kuma mu mun yarda shi jagora ne, ya ja mu ya kai mu. Wani tsoho ne ya ce da ni, ko wuta Kwankwaso ya ce ya shiga zai shiga. Na ce, "Haba baba." Ya ce ai ya tabbata wutar nan ba mai zafi ba ce. Kwankwasiya amana. Kuma mu ɗinnan gaba ɗaya a cikin exco mu na jiha, mu guda 40 har da disable, mu 37 mun dawo wannan jam'iyya. A cikin exco ɗinmu na 44, ciyamomi, ciyaman ɗaya ne ma muka rasa, ragowar ku duk deputy deputy ɗinsu zuwa exco su duk sun biyo mu. A cikin exco mu na mutum 17 a mazaɓu 484, in kai zai baka 8,228, duk sun biyo mu. A ciki 'yan three delegate ɗinmu 'yan amana wanda suka zaɓan mana Muhammad Abacha ya zama shine ɗan takarar jam'iyyar PDP, su uku uku sau 700, sau 484 duk sun biyo mu. National delegate ɗinmu wanda suka je suka zaɓi ɗan amana Nyesom Wike, su ma 44 sun biyo mu. Kuma dukkanin ciyamomin caucus ɗinmu, dukkanin ciyamomin caucus ɗinmu da kuma caucus members da sakatarorinsu duk sun biyo mu. A exco nan kawai muna maganar mutum sama da 11,000 sun biyo mu cikin wannan jam'iyya. Allah Ubangiji ya ba Kwankwaso nasara, Allah ya ba Abba Gida Gida nasara, Allah ya ba sanatocinmu da 'yan rep ɗinmu da assembly ɗinmu nasara. In Allah ya yarda, kafin 12 rana mun kada waɗannan mutane. Kuma mun fito, Kwankwason dai, Kwankwason dai, suna ji suna gani sai ya zama shugaban ƙasar nan. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. PNNP, NNPP, Kwankwasiya, amana.
Kwankwasiya. Yanzu zai kira mutumin da ya shiga aji sai da ya zama profesa a siyasa, ya yi fice, ya zama mai ba shugaban ƙasa shawara a kan harkokin siyasa. Aka zaɓe shi shugaban jam'iyya mai daraja, shugaban jam'iyyar NNPP, Profesa Rufai Ahmad Ali.
Mataimakin shugaban ƙasa na Najeriya mai jiran gado, Bishop Isaac Idahosa.
Wato kuna sauraron jawabin shugaban jam'iyyar NNPP na ƙasa kenan, wanda a yau ya zo karɓar shugabannin jam'iyyar PDP na jihar Kano da suka da jam'iyyar NNPP. Kuma kusa da shi akwai ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa, wato Bishop Isaac Idahosa, wanda shi ma ya halarci wannan.
Injiniya Abba Kabir Yusuf da mataimakinsa, ciyaman namu na party, gwarzon maza, Haji Doguwa, sanatoci namu na ƙasar Kano da suke nan tare da mu duka suna nan. Ga nan Senator Rufai Hanga, ga Senator Abdullahi Baffa Bichi, ga Senator Kawu Sumaila, babban abokina, da sauran 'yan majalisu na tarayya da na jiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode Allah mai kowa mai kome da nuna mana wannan rana mai ɗumbin albarka. Kamar yadda Abba Gida Gida ya faɗa, ya ce dalilai guda biyu sun tara mu, amma zan ƙara guda ɗaya na uku. Ya ce wannan babban taro ne na municipal na Kano, wanda shi ne a cikin jeri na 42 kenan, saura guda biyu a ƙarisa. Ya ce kuma rana ce yau ta karɓan mutanenmu na PDP ne wanda suka koma dama suna PDP. Yau Allah ya yi dare gari ya waye, dare gari ya waye, sun dawo wannan jam'iyya. Jana'izan PDP a ƙasar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Don saboda wanda su gina jam'iyyar nan su ne su Sanato Rabiu Musa Kwankwaso. Kuma wannan shi ne a dalilin da muka zo nan, da ni da mataimakin shugaban ƙasa da shugabannin jam'iyya a kan muka wannan mutane namu. Yau Allah ya nuna musu hanya, Allah ya nuna musu haske, sun dawo gidansu, dama nan ne gidansu. Saboda ga yau ana jana'izan PDP ne, ta mutu ta ƙare. Amma daga yau ta Amma daga yau a cikin wannan kwana 7 zan musu zaman makoki. Ranar 7 ga wata, lokacin an gama zaɓe, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Abba Gida Gida ya zama gwamnan Kano State. Sauran gwamnoninmu sun samu a Najeriya baki ɗaya. Sauran sanatocin mu ɗan majalisa sun samu. To a ranar sai mu raba gari, mun riga mun binne. Allah ya raka, Allah ya raka, Allah ya raka. Saboda ga mun gode, wannan shi ne na uku kuma mun gode. Akwai abu guda uku da nake so faɗa a gurguje. Na farko dai, kamar shekara 2 da suka wuce mun zo nan Kano a lokacin da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso yake bikin cika shekararsa. Muka zo muka roƙi jama'an Kano, muka ce don Allah mun roƙe ku, ku ba mu aron Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Ya gama aiki a Kano, ya yi aiki wa Kano, yanzu ya kamata zo aiki wa Najeriya gaba ɗaya. Irin ayyukan alkhairi da ya yi ta fannin ilimi, ta fannin zaman lafiya, kiwon lafiya, na gyara hanyoyi da gyara birane da ma zaman lafiya, ya yi an gani, kowa ya shaida. Saboda ka Najeriya suna jiransa. Kuma mun gode, kun ansa kiranmu, shi kuma ya ansa kiranmu. A yau ina so in gaya muku, yau Senator Rabiu Musa Kwankwaso shine ɗaya tilo A shugabanci masu neman shugaban Najeriya wanda kome ka nema a kansa ya yi ya wuce. Dama abu guda uku ne mutum ya ce ya samu ilimi. Sai Rabiu Musa Kwankwaso ya samu ilimi, ba inda bai je ba, har ƙasar Turawa ya je ya aiki, ya yi shekara, ya kware, ya dawo har ma da babban digiri. Na biyu abin da ke nema shi ne mutum ya kasance ya san aiki ɗin kansa. A irin matakan da ya zanna ya riƙe daga majalisar tarayya ta farko da kuma sanata da gwamna na Kano mutum biyu warge ba a nan Kano shekara 8 da zama minista da sauran kujeru da ya riƙe, inda ya duka ya yi abubuwan gani abun yabawa. Sannan na kuma mutum ne mai tsoron Allah, a inda mutum ne mai tsoron Allah, inda ya kama aiki duka shi abin da ke damunsa shi ne yadda zai taimaka wa talakawa, ‘ya'yan marasa galihu, mutanen da ba su da yadda za su yi wa kansu. A yadda abin da ya faru ba za mu iya bayyana abubuwan da ya faru saboda su kuma kun fi sanin abin da ya yi a nan Kano. Saboda haka sai Rabiu Musa Kwankwaso yana da cikakken lafiya, yana da cikakken lafiya. Kada ku manta akwai wanda suna neman shugaban kasa, amma kullum ana kai su akan makara, ana yawo da su waje kawai. Allah ya kiyaye mu da wannan abu. To a yadda muke a yanzu saura zaɓe kwana kaɗan. To muna so mu gaya mu mun fito da namu gwarzo, namu gwarzo wanda zai taka da kowa. Kuma shi ba da jarin hujja ba ne wanda ke so ya karɓi ƙasar nan ya sayar waɗansu mutane. Bai da wannan niyya. Akwai wanda muka ji labari in samu shugaban ƙasa a Najeriya, abinda za su fara yi shi ne za su sai da matatu mai ɗinmu na Najeriya gaba daga mutanen China. Sun ce idan suka kama mulki, dan man fetur da muke samu a arewa yanzu duk gaba da za su dakatar da su, ba za su yadda a sake ci gaba da neman man fetur a Najeriya arewa ba, don suna jin haushin abu. Akwai wanda suka ce suna da niyya in sun samu mulki, insha Allah Abuja kanta za su kashe ta, za su dinga ɗaukar abubuwan Abuja ɗaya bayan ɗaya suna mai da shi a wasu wurare daban. Za ku yadda? Za ku yadda? Sato Kwankwaso ya alkawari cewa zai ba wa yaran talakawa free education. Menene JAMB form, WAEC, NECO sun ce ba sa son wannan, su in suka samu za su hana wannan. Za mu yadda? Mutane sun mana alkawarin canji, amma ba son ma'anar canji ba, sai wannan karo muka son ma'anar canji, inda za ka ba da kuɗin ka hana ka kuɗin ka. Allah ya kiyaye mu da wannan tsarin canji. An yi alkawari shugaban ƙasar mu Rabiu Musa Kwankwaso ga ya karɓi mulki, insha Allah wanda ke da kuɗin sa duka ya ɓoye su in bai samu ya canja kafin nan ba. Yana kama
Da cefane na ta gagara zaɓe ana kai mu rai da lafiya.
Mun gode. Saboda ka muna so don Allah a ƙarshe muna godewa shi Abba Gida Gida da chairman namu na party namu da shugabanninmu na party na NNPP da duka wannan gari, wannan ƙasa mai ƙungiyar barka Kano State da kuma sauran ɗan uwanmu. Assalamu alaikum. Kun yi ban kwana wancan mutane, kun dawo gida. Kun dawo gida dukan ku, ku yi haƙuri ba ba ku sunan ku ɗaya bayan ɗaya ba don ba lokaci. Amma mun gode, Allah ya saka, Allah ya nuna mana sati mai zuwa za mu sake taruwa mu yi biki na gode Ubangiji. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Shawara ta fito fili. Za a ware 'yan asali.
Yanzu.
Mataimakin shugaban ƙasa nan da 'yan kwanaki insha Allah, Bishop Isaac Idahosa, aminin Kwankwaso mai amana, masoyin mutanen Kano, zai zo domin ya gaisa da ku.
New Nigeria! Nigeria! I didn't hear you. Nigeria! Ina son Madugu ya ji inda biyu yake.
To, jawabin ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kenan, Bishop Isaac Idahosa, da yake gabatar da jawabinsa da Hausa.
Saboda ya kawo dubun gaisuwa. Nigeria! Kwankwasiya! Kwankwasiya! Kano! Kano! Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba! Wani Abba! I am Archbishop Designate Isaac Idahosa, the Vice Presidential Candidate of NNPP. I bring you greetings from my coach, my enabler, my mentor, my boss, Madugu Sarkin Tafiya, Madugu Uban Tafiya, Sarkin Talakawa, Madugu Sarkin Talakawa, Jagora, shugaban Kwankwasiya the whole world, shugaban Kwankwasiya na duka duniya, ya ce in gaishe ku, kuna ansawa? Idan na ce in gaishe ku sai ku ce muna ansawa. Ya ce in gaishe ku, ba na jin ku. Ya ce in gaishe ku. Now, a vote for NNPP is a vote for unity, is a vote for security, is a vote for economic revamping, is a vote for education, is a vote for progress. When you vote for NNPP, you are asking for a new Nigeria. And that's why we are right in the race so as to bring about the fortune and the glory of Nigeria. Nigeria has been faced with so much quagmire. There is economic collapse and comatose.
The good news that Senator Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso is the president of the Federal Republic of Nigeria. Where the son of nobody can become a somebody. ‘Ya'yan talakawa da muka samu sun fi 300,000 da ya tura su ƙasan waje su je su koyi ilimi. Za mu kori ilimi, za mu kori talauci a ƙasar nan. Za mu kore kasan tabarman kunya da hauka ke nufa. Saboda haka idan za ka makaranta, za ka samu ladabi, za ka samu hikima, za mu riƙe amanan ku so ɗaya katab, wanda kuma ya tsaya hanyar mu za mu naɗa shi kata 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 kata. So before I hand over the microphone, ina da wani labari. Ka san idan ana buga ƙwallo, akwai 11 nan, akwai 11 nan. Idan ka yi laihi an kuma da fari ya buga wasu ya buga ba wasu tur, to zai gwada maka mene yellow card.